Kuma duk wannan abin da gwamnatin Abba take yi a nan jihar Kano, ana ta yin ƙoƙari, ana ta yaudaran mutane, ana faɗan kalmomi, a kira talakawa a gaya musu cewa gwamnatocin da suka gabata suna ci da buguzun, suna ci da hakkinsu, ana ɗiban 'ya'yan mutane ana sa su a gwamnati, musamman 'ya'yan masu mulki. To yau gashi nan ka gaya mun abu ƙwaya ɗaya da ya canja da gwamnatin Abba. Wallahi 2027 ba wanda za ku ƙara yaudara, kuma za mu fito duk abin da za a yi a jihar Kano in dai muna raye. Wallahi tallahi Kwankwasiya ba za ta ƙara kafa gwamnati a jihar Kano ba. Za mu yi duk iya abin da za mu yi wajen kare kima da daraja da siyasar jihar Kano, domin an yaudare mu. To kusan kullum abin da ni nake faɗa kenan akan Muhyi Rimin Gado, cewa ya kamata ya dinga duba ita wannan rayuwa. Duk wani abu da Allah ya baka ba wai zai kasance matabbata ba ne, musamman mukami ma na gwamnati, wadda kuma mukamin ma na harkar siyasa ne. Muhyi ya kamata ya gane shi ɗan siyasa ne, kuma ya faro siyasan nan tun daga grassroots, ya riƙe matsayi na mataimakin shugaban ƙaramar hukuma, kuma daga nan Allah ya kai shi wannan matsayi. Ai bai kamata a ce wai sai 'yan uwansa 'yan siyasa zai fare wa duk irin waɗannan abubuwa, ko kuma da irin wannan walakanta mutane da cin mutuncinsu, wadda kuma dama irin wannan rana ake gudu. A wani lokaci zai iya zuwa da kana da buƙata kai ma jama'a a su sympathizing with you. Yanzu ko babu komi kaga ga abin da ya faru akan Muhyi, an dakatar da shi, kuma hukumar ɗa'an ma'aikata ce ta dakatar da shi, wadda kotu ta ba da dama cewa ya sauka daga kan mukaminsa har sai an gama bincike akan abin da aka kai shi ƙara a kansa. To kaga wannan yana nuna maka a fili cewa dama in ka duba 'yan watanni ne kaɗai suka rage masa ya sauka daga kan mukami. To kuma gashi an zo an haɗu da irin wannan tasgaro, kuma mutanen da kake tafiya da su amana a baki suke faɗanta, ba su santa ba, ba sa amfani da ita, domin sun haɗu da kai an yi duk abin da aka yi a jihar Kano. Duk wani abu da kake gani na lalata siyasar jihar Kano, wallahi da hannunka a ciki, da kai aka yi ta yi, aka dinga cin mutuncin 'yan siyasa, ana cin mutum, a kama mutum, ko kuma a ce za a walakantar da shi, a je a kulle shi. To wannan shi ne abin da dama kullum muke faɗa. Duk mutumin da ya samu dama a harkokin gwamnati ya kamata ya tuna akwai rana fa, ko dai ya sauka daga kafarsa ko kuma a sauke shi. Kuma duk wannan abin da gwamnatin Abba take yi a nan jihar Kano, ana ta yin ƙoƙari, ana ta yaudaran mutane, ana faɗan kalmomi, su sun san abin da suke faɗa ba gaskiya ba ne, su ma su jira nasu lokacin. Domin duk abin da ake a wannan gwamnati ba ma sai mutum ya fito ya faɗa ba, ka san ba gaskiya ake yi ba. Abubuwan da suka faɗa suka dinga yaudaran mutane da su, a kira talakawa a gaya musu cewa gwamnatocin da suka gabata suna ci da buguzun, suna ci da hakkinsu, ana ɗiban 'ya'yan mutane ana sa su a gwamnati, musamman 'ya'yan masu mulki. To yau gashi nan ka gaya mun abu ƙwaya ɗaya da ya canja da gwamnatin Abba. Kuma abin da zai baka haushi ya baka mamaki, Kwankwaso ya yi shiru, duk kalmomin da yake faɗa ya kira 'yan jaridu ya tara su, ya yi maganganu, ya faɗi kalmomi marasa daɗi. Yau tun da ya zo an yaudari mutanen Kano, an karɓi gwamnati, gashi nan ya yi shiru. Amma ni abin da nake cewa Allah ya ƙara. Su mutane ba za su gane masu ƙaunarsu ba. Duk sanda muka fito muna adawa muna faɗa, gani ake yi kamar buƙata ce ta sa muke yi. To mun bakku da su. Yau dai ka wayi gari a ce Abba wai yana raba wata shinkafa 25 kilo wai ga al'ummar jihar Kano masu buƙata. Wannan wace irin gwamnati ne? Ku da kuka ce kun zo ne domin talakawa, ku da kuka ce talaka kuke so za ku taimakawa, ku da kuka ce 'ya'yan talaka kuke ɗiba ku kai ƙasashen duniya su yi karatu, to kun kasa ci da iyayensu ma, ballantana ku ba su ilimi. Duk wannan abin shi muka gaya muku al'ummar Kano, idan idan ku zai buɗe sai ya buɗe. Yaudara ce, kamfani ne, kasuwa ce, sun samu kuma za su yi amfani da ita kafin nan zuwa lokaci. Amma wallahi ina son tabbatar wa Abba da duk wani wanda yake tare da shi, wallahi 2027 ba wanda za ku ƙara yaudara, kuma za mu fito duk abin da za a yi a jihar Kano in dai muna raye. Wallahi tallahi Kwankwasiya ba za ta ƙara kafa gwamnati a jihar Kano ba. Za mu yi duk iya abin da za mu yi wajen kare kima da daraja da siyasar jihar Kano, domin an yaudare mu, an yi amfani da dabaru na siyasa, an yi amfani da kalmomin manya.
An ƙwace mana gwamnati, an cuci mutane, kuma yanzu gashi an dawo ana amfani, ana jan ruwan cikin ku ana amfani da shi.